Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ci gaba a cikin shirinmu na Asma'ul Husna, wanda muke bayani akan sunayen Allah 100 ba ɗaya, muke faɗan fa'idoji da asrar da ke ciki, da yadda za ka ɗauki kowane ɗaya daga cikin waɗannan sunaye ka roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala akan wata buƙata kuma ka samu biyan wannan buƙata. A yau da yardan Allah Subhanahu wa ta'ala za mu tashi a cikin bayani dangane da sunan Allah Albasiru. Albasir ismun min asma'illahi ta'ala, yana ɗaya daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki da zatinsa tsarkakakkiya, wanda yake nufin cewa Allah yana ganin dukkan halittunsa kuma ya san komai a kansu. Don haka duk wanda yake da matsala, wato yake son Allah ta'ala ya kare shi da matsala da ya shafi gani ko yanan ido ko matsalan gani, cututtuka da suka shafi ido da kuma abin da ya shafi bushewan zuciya, wato zuciyar mutum ya bushe ta yadda ko an masa nasiha ba zai ɗauka ba, ko ya ga gaskiya ba zai aiki da shi ba, to ya riƙa zikirin wannan sunan bayan sallan asuba, ya Basiru, ƙafa 300 da ƙwara biyu, 302, ya Basiru, ya Basiru, da niyyan idan ido ne Allah ya magance masa matsaloli da suka shafi ido. Idan kuma bushewan zuciya ce, ya riƙa yi da niyyan Allah ta'ala ya sa zuciyan shi ya zama mai karɓan gaskiya. Kuma ana so aƙalla ka riƙa yin, in ka fara yi kada ka kasa ma kwana 40. In kana son ka ga natijan shi sosai kenan. Idan kana yin wannan zikiri ɗin, Allah zai ƙara maka da yaƙini. Wato in kana zikirin sunan Allah Albasiru, za ka samu ƙarin yaƙini wato a cikin lamuranka. Yaƙini yana da kyau sosai a aiki. To idan kana son yaƙini, ka riƙa yi a tsakanin sallan Juma'a ƙafa 100, shi ma za ka ga natija. Ga wa'inda suke so duk lokacin da suka yi addu'a su samu ijaba, ma'ana su samu biyan buƙata na wannan addu'a ɗin, to a farkon addu'an su fara da sunan Allah ya Sami'u ya Basiru, ya Sami'u ya Basiru, su yi ƙafa 100. Idan sun kammala addu'an, shi ma su rufe da ya Sami'u ya Basiru ƙafa 100. Wannan ana nufin kenan wato a ce mutum zai yi wani addu'a ta musamman daga cikin addu'o'i da ake don neman biyan buƙata. To kafin ya fara wannan addu'an da yake son yi, shin suratul Yasin zai karanta, ko zai yi zikirin wani aya ne daga cikin ayoyin Alƙur'ani kamar wallahu galibun ala amrihi, ko wa rafa'anahu makanan aliyya ne zai yi, ko zai yi zikirin suratul Fatiha ne da niyyan wata buƙata da yake da shi, ko zai karanta wasu addu'o'i ne da ake yi daga cikin addu'o'in biyan buƙata, neman biyan buƙata. To sai ya fara da ya Sami'u ya Alim, ya Sami'u ya Alim, ya ƙafa 100. Idan ya gama sai ya kuma ya Sami'u ya Alim ƙafa 100 da niyyan Allah ya biya masa wannan buƙata. To da izinin Allah zai riƙa samun gaggawan biyan buƙata a addu'o'insa. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, ku yi comment a wannan bidiyo saboda wasu su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.